Salamu alaikum, sunana Alhaji Yahaya Husaini, amma na kirana da Alhaji Yahaya Katanga. A taƙaice ni mutumin Kano ne, an haife ni a cikin municipal, unguwar Turumawa, Ƙofar Wambai. Na taso a cikin gari, na yi makarantar firamare Festival, na yi secondary ke Nasarawa, na yi institution in campus. A taƙaice kenan. Ni mai albarka, gashi ya cika da al'umma kuma ya cika da ɗimbin albarka. Sunana Alhaji Yahaya Katanga Textile. Yauwa, ina sai da atamfa, ina sai da shadda, ina sai da yaduka, ina sai da doguwar riga, ina sai da lace da shauran duk abubuwan da ba a rasa ba. Ce na fara shi ta tun daga awon igiya, tebur da sauransu, kuma Allah ya haɗa ni da manyan iyayen gida kamar irin su Alhaji Ibrahim Talle, sun riƙe hannuna iya bakin gwargwado. A yanzu kuma ina tare da babban mai gidana Alhaji Sani Sage, shi ma Kantin Kwari, shi ma ya riƙe ni kamar ɗan da ya haifa, kuma ba da kamarsa a faɗin duniya, ba da kamarsa a kasuwar Kantin Kwari. Allah ya ƙara masa lafiya. Alhamdulillah, wannan tasiri mun fara shi daga mu biyu ko mu uku a wannan shago, kuma da wannan shago rabi ne iya nan. A wata 1, 2 zuwa 6 Allah ya ɗaga wannan guri. Aƙalla a yanzu akwai mutum sama da mutum 30 wanda suke cin albarkacin wannan shagon. Kirgu ba, tunda a wannan kamfani duk irin nasarar da ɗan adam yake kalla ya ji daɗi, Allah ya bamu ita a wannan kamfani, kuma kafin ita babu, amma dalilin wannan kamfani komai Allah ya bayar. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Alhamdulillah, na farko dai muna ƙoƙarin mu kawo kaya mai kyau, kuma muna ƙoƙarin mu yi oda tamu ta kanmu, sannan muna ƙoƙari mu sa ta a price mai kyau. Kuma in Allah da duk inda aka zaga a kasuwa za a ji ba dai a ji ƙasa da farashin mu ba, sai dai a ji sama da farashin mu. Sannan da kamar wuya a zo mana da kaya a ce yayi damage ko yayi bai daidai ba ko yayi fari ko dai price ɗinsa bai kai ba. Duk wanda ya sai kaya a hannun mu yana son barka. In mutum ɗaya ya kawo, in mutum ɗaya ya zo, to in Allah ya da ina sa ran zai kawo 10. Haka duk muke da kwastomomin mu. Duba da kinga a cikin loko muke a cikin kasuwa, amma da cikin yardar Allah, zafi, rana, sanyi, damuna, Allah baya yanke mana masu siya sakamakon sauƙi da kyau da muke da shi. Tamfa Cigambi poplin, muna da embellish, muna da manyan shaddodi kamar irin su Super Call, Super Sheraton, Aflic da shauransu. Muna a nambar 080 72 52 1506. Sabuwa da sabuwar shekara 2026 ne wa kwastomominmu albishir ɗin cewar in Allah ya yarda akwai sababbin oda da sababbin kaya da za su zo a wannan kamfani mai albarka. Komai muna da shi, muna da super glitter, muna da super mai stone, sannan muna da embellish, muna da applique lace, muna da kuma abaya kala-kala, ita ma ta zo tana hanya. Wannan shine a taƙaice dai abin da za mu yi wa kwastomominmu marhabin da shi a wannan kamfani mai albarka. Azumi nan ya matso, su ma akwai sababbin kayayyaki masu yawa, masu kyau, masu albarka, wanda mai ake cewa sa kishi ya kwafa sa mai ake cewa dai duk gasu nan dai cikin yardar Allah. Su ma duk wasu sun zo, wasu kuma suna nan suna tafi. Ne wa kwastomomi na fatan alkhairi da fatan Allah ka sa mu daɗe nan dai a layin Jallaba, gidan ɗan Salo, kantin Yahaya Katanga, number 26 27 ƙasa.
Wannan kamfani mai albarka, da fari dai suna na Abubakar Shehu Ibrahim. Wannan kamfani mai albarka, ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ɗaga wannan kamfani. Ba abin da za mu ce sai Allah ya saka masa da alkhairi. Shugabanninmu mu dai ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya biya su. Mun samu ci gaba ta inda muka zata da inda muka zata ba a wannan kamfanin namu mai albarka. Yahaya Katanga Textile sunan kamfanin mu kenan.
Shekara ta 2026, alkhairin da yake ciki Allah ya haɗa mu da shi. Muna iya kwastomominmu na kusa da na nesa murna da shigowa sabuwar shekara, kuma mune musu albishir da cewa Alhaji Yahaya Katanga Textile ya kawo sababbin kayayyaki masu kyau, masu quality, kamar yadda kuka saba zuwa kuna siya. To.